Ba ko ina fa yayi dry, na gaya maka, babu kuɗi, ba labari, kuma ga ana so ka ɗan ɗau kaya amma babu abin da za a yi.
Shiru ne na gaya ma, ko ina ma yanzu idan ka je ka latsa ma babu.
Lamarin nan ya lalace wallahi tallahi.
Abubuwan sai a hankali.
Sana'a, ba komai, kuma haka ake so mu ci mu.
A harkar can na karɓi bashi ma ban ba su.
Ya kamata mu fita saboda wallahi.
Ai ba ma a wani samu ne.
Kuma ba ka ga wata yarinya, ka ga abin da yake hannunta, kamata mu je.
Dan Allah za ka
Ba za ka je ka ga in je in. Eh, ba mu wayan nan.
Akan me zan baka waya?
Ba ki bayar ba ne?
Saboda me taka ce zan baka?
Ba da jakan na Ba na ki gani.
To ba zan bayar ba, taka ce zan baka.
Rahotanni sun tabbatar da cewa matashin da aka ƙone a unguwar Ɗorayi Chiranchi sunansa Uwaisu. Bayanai sun nuna cewa Uwaisu ya shafe lokaci yana aikata laifukan ƙwacen waya da daba. Wannan da ya faru shi ne wanda ya yi wa wata yarinya ƙwace tare da raunata ta, kuma ya kasance na ƙarshe. An ruwaito cewa Uwaisu da yarinyar da ya yi yunƙurin ƙwacewa waya dukkaninsu mazauna unguwar Ɗorayi ne. Unguwar Ɗorayi ta kasance mai yawan jama'a tare da yawaitar samari a cikinta. Al'umma dai na ci gaba da tambayar irin matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka domin sauya rayuwar waɗannan matasa kuma hana afkuwar makamancin haka a nan gaba.